أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 19 ga watan 9, 2024, daidai da sha nawa ne? 16 ga watan 3, 1446 hijira. Faslun, Malami Ashafa ya ce wani fasali ne. Qala al-qadi Abul Fadli, haka ne ko? Sabon fasali ne. Ok, qala ba qala al-qadi ba ne ko? Yo. To, na wuce. Wa min dala'ili nubuwwatihi, haka ne ko? Wa min dala'ili nubuwwatihi wa alamati risalatihi ma taradafat bihi al-akhbaru anil ruhbani wal ahbari wa ulama'i ahli al-kitab, ahli al-kutubi min sifatihi wa sifati ummatihi wasmihi wa alamatihi wa zikri khatimin ladhi bayna katafaihi. Khatam ne ko ba ko katimi ne? Kuna ku ta'un ɗin fataha aka mata? Katim ke? Wa min dala'ili nubuwwatihi, daga cikin alamomin da suke tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alamati risalati, da alamomin da suke nuna manzancin sa, shi manzo ne ba daga karan kansa ba, daga Allah. Ba shi ya aiko kansa ba, Allah ne ya aiko shi. Ma taradafat bihil akhbaru anir ruhban, abin da labarai suka zo a gufi a gufi, suka zo daga manya-manyan fastocin ahlal kitabi wal ahbar, da fada-fada da fastoci da asaƙifofi gaba ɗayansu. Wa ulama'i ahlil kutubi, da malaman waɗanda aka saukar wa littafi, su ne malaman Yahudawa da Nasara, dangane da labaran da suka zo daga su waɗannan mutane na min sifatihi, na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai annabin da kafin ya zo sai da aka faɗi siffofinsa da shekarunsa da sunansa da yanayinsa duk kafin zuwansa. Kowanne annabi a baya sai da aka sanar da shi, aka zaunar da shi, aka koya mar, aka rubuta mar siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk lokacin da ya gani ya yi imani da shi. In Annabi ya bayyana zai imani da shi, ya ajiye makaminsa ya kama tawagar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sifati ummatihi, da kuma siffofin al'ummarsa, mu kanmu Sai da mutanen farko suka siffanta mu ga yanayin da muke. Wasmihi, da sunayensa, wa alamatihi, da alamominsa, wa zikiri katimin lazi baina katifaihi, ya ce da kuma zoben da yake tsakankanin kafaɗunsa, wa ma wujida min zalika, da kuma abin da aka samu game da labarin Annabi sallama da siffofinsa da alamomin bayyanarsa, fi ash'aril muwahhidin al-mutaqaddimin, a maganganu na mutanen farko wanda suka kaɗaita Allah amma ba su yi da su bauta masa ba. Ka san akwai al'ummar da sun mutanen da sun kaɗaita Allah amma ba sun yi da su bauta masa ba. Sun kaɗaita Allah wajen halitta, sun kaɗaita Allah wajen bauta, amma ko ba su yi da su bauta masa ba. Waina sun bayyana kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Zaid bin Nufailin. Gahi su ba sa bautar gumaka, amma sun ce sun yadda akwai Allah, kuma ba gunki ya kamata a bauta ba, wanda ya halitta za a bautawa, amma kuma ba sun yadda za su bauta masa. Irin su Zaid bin Nufail, kamar yadda malam zai karanto su daki-daki. Min shi'iri Tubba'i, daga waƙoƙin da Tubba'il Yamani. Tubba basaraki ne a Yemen, wata sarauta ce, gidan sarauta ne, duk wanda ya yi sunansa Tubba'i, Tubba'il Yamani. To sun yi zamani da dama kafin daga baya a zo a kau da su. Akwai sarkinsu wanda suka taɓa gwabzawa da ƙabilar Larabawa ta Bakar bin Wa'il, bani da Tamim, da Bani Tamim, da Bani Bakar bin Wa'il da Tamim, Bani Tamim, a kan mace aka kashe Tubba Yamani a zamanin da can baya. Akwai wani yaƙi da aka shekara 20 ana yinsa a kan mace, wani kuma a kan raƙuma. Shi an ta rayuwarsa ta tafi a kan mace, su kuma sun yi shekara 20 suna yaƙi a kan raƙumi ɗaya, raƙuma ɗaya a kanta. Wani ya je ya kashe raƙuma, shi kuma wani ya kashe wanda ya kashe raƙuma. To akan haka kuma yadda aka shekara 20 ana yaƙi. Su Laraba ba su da yafiya, akwai su da ɗaukar fansa. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal Aus ibn Harisa, da Aus ibn Harisa wanda ya kafa ƙabilar Aus a Yemen, shi ma ya ba da bayani sosai game da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu ba da labarinsu daki-daki ba saboda lokaci, kuma malam ya rubuto su da yawan gaske. Wa Ka'ab bin Lu'ay, Ka'ab bin Lu'ay, shi ma Ka'ab bin Lu'ay shi akwai shi aka ce shi ya fara tara mutane maran Juma'a ya musu nasiha cewa nan gaba za a yi wani wannan kabilar ta za ta shahara, za a yi Allah zai aiko wani annabi. An ce shi ya fara tara mutane ran Juma'a. Daga baya addinin Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan Juma'a. Duk Juma'a ana taruwa ana yin sallah. To shine Ka'ab bin Lu'ay ibn Galib. To waye Ka'ab bin Lu'ay? Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam na nawa ne? In ka ce Muhammadu ibn Abdullah bin Abdul Muttalib, ko Kaga Abdul Muttalib ne kakansa na farko ko? Sai Hashim na biyu kenan ko? Sai Abdul Manaf, sai Qusay bin Kilab ko? Qusay bin Kilab, sai Kilab ko? Shi kakansa na nawa ne? Na biyar, har zuwa Ka'ab bin Lu'ay. To kakan Annabi sallallahu alaihi ne na wajen 10 ko 7. To mu yanzu kaga zai wahala ka lissafa kakanka na yanzu zai lissafa mun kakansa na biyar. Irin na uku, ya je irin na uku. Ka san mahaifinka, ka san kakanka, mahaifin mahaifinka, sannan ka san kakan babanka, kaga mahaifin kakanka kenan, sannan kuma ka san kakan kakanka ko?
Yanzu nasabar ta ta yawa ya kai cikin kuma maguzawa.
Sai ka koma ba maguje?
Ya kuma
Kuma ka sani fa, mu wato Bahauhe idan ya taso daga inda yake zo inda yake, sai ka ga ya kasa rubuta nasabarsa yadda ko mutuwa ya za a san nasabarsa. Yanzu akwai wanda suka zo.
Ga wani shekararsa 20 a
Eh?
Wani ya mutu jiya.
Eh.
Kudu shekararsa 20.
Na'am.
Ana cikiyar ɗan uwansa ba a san ɗan ina ba.
Ka ji ma?
Wallahi.
Kuma yanzu aka san bashi mace.
Wallahi ba mamaki.
Ya yi aure.
Wallahi sun ɗora hotonsa a Facebook suna cikiyar wannan ɗan uwansa.
Na rasa hikimar da ta sa mutane ba sa faɗa sunan garinsu.
Ba wanda ya san
Musamman almajirai wanda yawa-yawan su da nan karatu ne.
Eh.
Mutum ya zo tsangaya ko ya zo gari sai ya ɓoye gari.
Yanzu akwai wata anan da take zuwa wani sa'in ran Juma'a ake ne nake sa ake ɗan yi mata taimako. A nan haka take hayin tara na wajejen gidan ɗango. Malami ne ya zo ya zauna a garin yake karatu, aka ɗauki aka bashi, ba a ce ina ya je taurur mutanen garinsu. Har aka yi bikin bai je ya yabo mutanen garinsu. Matan nan har suka yi ‘ya'ya shida da ita, bai je ya faɗa mutanen garinsu. Kuma ya kwanta rai lafiya ya mutu. Ba ta san dangin ubansu ba, su wa'annan yaran guda shida ba san ina za su je samu dangin ubansu.
Malam, kuma ba mazhaban nan suke bi ta za a taku man tardawna dinahu wa khuluquhu
Haka ne, amma yanzu ai misali, yanzu misali ya zo a tarihi cewa Hashim kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina ya sauka a gurin abokinsa, sai ya ga wata mace wadda mijinta ya mutu. An ce mijinta mutuwa ya, wasu kuma sun ce sakinta, mijinta mutuwa ya. Ya ce mutuniyar arziki ce mai kirki ce, sunanta Salma, tana da mutunci, tana da kima. Ya dinga koɗa masa Hashim kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya auri matan nan. Kuma ya ce zai tafi Falasɗin, in ya dawo zai zo ya tafi da ita garinsu. Amma ya gaya masa nasaba, ya faɗa nasabarsa, shi ɗan wane ne, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. Kuma yana zuwa Falasɗin ya mutu bai dawo ba.
An yi auren ba ta tare ba.
Kuma an yi auren ta tare ma, ya kusance ta, ta samu cikin Abdulmuttalib, kuma ya tafi bai dawo ba. To in bai faɗa musu sunan garinsu ba, kaga shi kenan ya shiga.
Shi kenan ta lalace ita ma wannan nasaba.
Ka gani ta lalace. Amma da ya faɗa musu nasabar, sai Muttalib ƙanin Hashim ɗin shine ya zo ya ɗauki shi Abdulmuttalib, Shaiba sunansa. An ce an haife da kansa da furfura aka sama Shaiba. Sai je ɗauko ɗan gidan ɗan uwansa. Yana zuwa sai mutanen Makka suke cewa ai wannan Muttalib ya samu bawa. Na haka suke ce masa Abdul Muttalib. Daga baya ya ce fa hifa ba bawansa ba ne, ɗan gidan ɗan uwansa ne Hashim da ya auri matar a Madina. To amma sai Abdul Muttalib ɗin ta bi. To kaga da ba dan ya ba da labarin nasabarsa ba, kaga shi kenan.
Shi kenan shi ma ya tafi.
To kaga wannan ɗin hede ta zo nan a ɗan yi mata nema mata taimako a bata.
Ba ta da dangin, ba su da dangin uwa, ba su da dangin uba, su wa'annan yara ba san dangin ubansu. Kaga ya cuce su.
Su shida.
Su shida kuma. Ko mu ma yanzu nan garin, duk waɗanda aka ce a garin nan zuwa suka yi, to in dai ba a kusa suke ba, ko daga ƙauye suka taso baki ɗaya suka dawo nan garin, amma inda daga wani gari mai nisa ne, za ka tarar da babu zumunci tsakaninsa, tsakanin jikokinsa da ya samu ya haifi ‘ya'ya suka yi jikoki a nan garin, babu alaƙa tsakanin shi da su wa'yancan wanda ya baro ɗin.
Wanda ya baro ba.
Eh?
Ba sosai ba dai ake sani.
Ba sosai ba.
Sai ka nuna ya Sai ka nuna mar zai ji.
Eh? Sai ka nuna ma zai ji. Sai ana zuwa za a je.
Shi ne, su ba su san shi ba, shi bai san su.
Wa Sufyan bin Mujashi'in wa Qussu ibn Sa'ida, duk waɗannan manya-manyan gagga-gagga ne wanda a lokacinsu suka yi bushara, suka yi hasashe, kuma abin ya tabbata. Wa ma zukira an Saif bin Ziyazan, daga Saif bin Ziyazan akwai wata kissa doguwa ta Saif ibn Ziyazan wadda malaman tarihi suka zo da ita, na yadda ya ba da bushara Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, ya kusa bayyana da sauransu. Wa ghairihim wa ma urifa, urifa ko bitashdid ko ma Arafa ne ko arrafa bitashdid.
Na'am.
Wa ma arrafa bihi min amrihi Zaid bin Amr bin Nufail. Zaid bin Amr ibn Nufail, Annabi ya ce al'umma zai tashi ranar lahira. Shi ca ya ce bai yadda da bautar gumaka ba, ba zai bauta musu ba. Ya je ya tafi Sham, ya ga Kiristoci, ya ce ya ga addininsu, a Yahudawa kai, ya ce ya ga addininsu, ya ga to ai ba shi da bambanci da shirka ɗin, tunda su ma suna bauta Uzairu. Sai ya koma Kirista ya ce kai, wannan ma ya bautar wani Allah ake. Shi fi so yake a bauta wa Allah shi kaɗai, amma ya rasa yadda zai bauta wa Allah shi. Ba shi da wani karatu da zai ce ga yadda Allah yake so a bauta masa. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da abinci, suka fito suka yi mata yin nama. Sai ce a shi ba zai, bai san shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin yankan mushrikai ba. Sai suka ce masa ga nama, ya ce a shi baya cin yankan mushrikai. Ya ce ai ba yankan mushrikai ba, shi ba zai ci yankan duk da aka yi dan gunki. To Zaid bin Amr ibn Nufail shine baban Sa'id bin Zaid. Kaga ɗansa kuma kafin ya mutu an yi masa albushir da aljanna. Shine baban Sa'id bin Zaid. Kaga ai yana daga cikin mubashirin bil janna ko? Yana daga cikin su. Dan uwan Umar dan Khattab ne, shine mijin kanwar Umar dan Khattab. Sai da ya musulunta sannan Umar dan Khattab ya musulunta. Sai da ya musulunta Fatimatu bintu Khattab ita ma ta musulunta. To ya karɓi musulunci ne, Umar ɗan Khattab ya karɓi musulunci a hannun Zaid bin Amr bin Sa'id bin Zaid da kuma Fatima bintul Khattab, ‘yar uwarsa kenan. Saboda hidi gidansu da hida babansa ne kawai ba su musulunta ba. Fatima ƙanwarsa ce ta musulunta. Sannan Zaid bin Khattab wan Umar ɗan Khattab ne, shi ma ya musulunta. Sa'id bin Zaid shi kuma ɗan babban Umar ɗan Khattab ne, shi ma ya musulunta. Amma shi bai musulunta ba sai daga baya. Shi Zaid bin Khattab ɗin mutuwar shahada ya mutu ne a yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab a cikin rundunar Khalid bin Walid.
Shine ya bar matarsa. Ita wannan matar shine Umar ɗan Khattab ya aure ta. Ita kuma matar Umar ɗan Khattab ɗin ita ce matar Zaid bin Khattab ɗin. Ita kuma sunanta Fatima, ay Atika binti Zaid bin Amr bin Nufayl. Ita kuma ƙanwar Sa'id bin Zaid ce. Ita ma dai 'yar gidan wannan Zaid bin Amr bin Nufayl. Atika binti Zaid ibn Amr bin Nufayl. Wannan mutumin da ake yi, ɗansa an masa albihir da aljanna ko? Yarsa kuma sai da ta auri shahidai, shahidai ta aura wajen guda nawa? Kaga yarsa, ai yarsa ita ce matar wannan Zaid, ai ba matar Zaid ba kai, matar kaje sunansa ya kwanta mu, kaji sunan ya kwanta mu. To ita ce matarsa. Don haka ‘ya'yansa duk baki ɗaya ba kafirai ba ne, bayansa duk sun musulunta. An gane ko? To shi ma ya ba da bahasi game da bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da abubuwan da ya je, duk inda ya je ya ce to in karatu kake nema, koma Hijaz, annabin da kake nema ya kusa bayyana. Na haka duk abubuwan da ya samo ilimi akan haka, annabin da kake nema ba ya kusa bayyana, koma Hijaz, a nan zai bayyana. Wa Warqatu bin Nawfal, da kuma Warqatu bin Nawfal. Warqa ibn Nawfal shi ma kaga ai ya mutu ne shekara ta an ce ya mutu bayan shekara ta 11 kafin hijira. A ba kafin hijira ba kai, shekara ta nawa kafin annabta ya mutu? Kafin Annabi sallama ya zama annabi, bayan ya zama annabi ba daɗe bai rasu shi Warqatu bin Nawfal. Bayan Annabi sallama an mar wahayi, kaga ai Khadija ta je har gurinsa ko? To kuma ba a daɗe bai rasu. Wa Ashkalanu Alhimyari wa ulama'u Yahud, da malaman Yahudawa, wa Shamul alimuhum, da malaminsu da ake ce masa Shamul sahibi Tubba'i, shi mai magatakarda ne na Tubba'il Yamani, shi wannan Shamul. Min sifatihi, duk sun yi bayanin sifofinsa, wa khabrihi, da labarinsa, wa ma ulfiya min dhalika min at-taurat fi at-taurat wal injil, da abinda aka tarar a at-taura da injila na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayaninsa. Mimma qad jama'ahu ulama, abinda malamai suka tattara, wa bayyanuhu, suka bayyana, wa naqalahu anhuma thiqatun, sannan yardaddun mutane suka ciro abin daga gare su. Man aslama minhum, wanda suka musulunta daga cikinsu, misali Ibn Salamin, misalin Abdullahi ibn Salamin, shi ma yana daga cikin Yahudawan da suka musulunta. Ya ce ya musulunta, ya ce ya Rasulullahi, na musulunta, amma Yahudawa ba su da kirki, kira suka tambaye su, amma kar su san na musulunta. Aka kira Yahudawa aka ce kun san Abdullahi? Suka ce a wani ɗan manyan mutane ne, ai ɗan shugaban babansa jagoranmu ne, ai ɗan manyan mutane ne. Ya ce to in ya musulunta fa? Suka ce cap, a ina, wannan ba zai musulunta ba. Ya musulunta, wannan ba zai musulunta ba. Sai ya fito ya ce masa ya musulunta. Ya ce dama fa ɗan mutsiyata ne. Suka ce dama ɗan mutsiyata ne.
Wabnai sa'ayata, da 'ya'yan sa'aya, su ma a wata riwayar a ce sa'a bil muwahhada, shine ka ce saba'a, saba'ata. Su ne an ce Sa'alaba ibn Sa'aya wa Usaid ibn Sa'aya wa Asad ibn Ubaidin. Su musu mutane daga Huzail, ba daga Ƙuraiza ta suke ba, ba daga Nadir take ba. Wa bin Yamin ko wa bin Yamin, wa bin Yamin wa Mukhairik. Mukhairik, shi wannan Mukhairik ɗin musulunta yayi, da ya ce Yahuda wai wannan ba annabin bane da muka gani a Taura? Suka ce hi ne, amma ba su bayyana ba. Ya ce to hi zai je i bayyana. Ya musulunta kuma aka kashe shi a yaƙin Uhud. An ce shi ne wanda ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, zan taya ka yaƙi." Ya ce, "A'a, ba dai ka taya ni yaƙi ba, sai dai ka musulunta ka taya ni yaƙi." Kuma ya musulunta, sannan aka shiga yaƙin, aka kashe shi a yaƙin Uhud. Mukhairik. Wa Ka'ab, da kuma Ka'ab, wa ashbahihim mimman aslama, da makamantansu daga cikin wanda suka musulunta, min ulama'i Yahudu, daga malaman Yahudawa, wa Bahira, da kuma Bahira, mutumin da ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko, yace shi zai zama annabi. Ka duba daga gani, daga cikin manyan-manyan Qurayshawa akwai wanda suke suna cikin tawagar a lokacin da Bahira ɗin ya ga annabi, ya ce wannan annabin ƙarshen zamani ne, a mai da shi gida. Amma kuma ba su imani da shi ba, su yarda da shi. Isa mutum in Allah ya ɗebe maka albarka, ba da za a yi da kai.
Ya bayyana musu alamomi, kuma sun ga alamomin a zahiri.
Kuma sun gani a zahiri, amma suka ce ba za su imani ba.
Kuma dama a wani lokacin ana ta tunanin ina ma za a ga annabi, lokaci ya yi.
Yawa, lokacinsa ya yi, kuma yake gaya musu ma a mai da shi gida don Yahuda in suka gani za su gane shi, kuma za su ɗau mataki. To amma kaga ba su imani ba.
Kamar malaman Yahudawa ba su suke bayyana alamomin zuwan annabi ba?
Su ne.
Waɗannan duka ba su ne malaman Yahudawa da ake faɗa ba?
Eh, waɗanda suka musulunta ba?
Daga cikinsu.
Eh, kaga su da suka musulunta ne suka bayyana, amma wanda ba su musulunta ba kuma ba su bayyana ba. Kuma kaga wanda suka musulunta su suka fi yawa, su ba su bayyana ba. Su kuma sun musulunta, sun bayyana abin da yake cikin Attaura. Wa Nasturil Habasha, shi ma wannan ana ce masa Nastur al-Habasha, shi ma wani mai ƙirdado ne, shi ma shi mutumin Habasha ne. ‘Yan kasuwar da suke zuwa Habasha su ne ya same su, ya gaya musu abubuwan da cewa annabin ƙarshen zamani fa yana nan ya kusan bayyana a wajejen Larabawa. Wa sahibu Busra, da kuma sarkin Busra, ba Basra ba, Basra ita ce wadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya kafa ta a shekara ta 10 bayan hijira. Ba Basra ba, Basra ba, Busra. Eh, yawa haka. Yace wa Daghatir, shi ma fasto ne, mutumin Roma. Shi ya musulunta ne a hannun Dihiyatul Kalbi, ya musulunta a hannunsa. Shi ma ya bayyana abin da Yahuda suke ɓoyewa bayan ya musulunta. Wa asqufu Sham wal Jarud, Wa Salman wa Najashi, duk waɗannan mutanen sun yi amo, sun yi bayani a lokacin kafin zuwan Annabi sallallahu da bayan zuwansa. Wa nasarar Habasha, da mutanen da nasaran Habasha, wa asaqifu Najran, da fastocin Najran, wa ghairihim, da wasunsu, mimman aslama min ulama'in nasara, daga cikin wanda suka musulunta daga cikin malaman nasara. Wa qad tarafa bi dhalika Hiraql. Hiraql ya tabbatar da haka, sarkin Roma. Shi da aka kai mar wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wasiƙar ya ce: "Qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin ko sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah." To da aka kai masa, sai yake cewa dama shi ya kalli tauraro, ya ga sarkin kaciya ya bayyana. Yake cewa to duk wanda zai mallaki wannan al'ummar to yana kaciya, ana kaciya a ƙabilarsu. Shine da aka kawo wannan takarda da Annabi ya aika mar yana kiransa zuwa ga musulunta, sai ya ce a je a tambaya masa hin Laraba suna kaciya? Aka ce suna kaciya. Ya ce to tabbas wannan annabin sai ya mulki inda nake ɗina, ya mulki shi. Sai ya ce da fastocin da manyan fada-fadan, ya tara su, aka sa su a fadarsa, ya ce in dai kuna so mulkin Roma ya ɗore, to abu wannan annabi. Da suka yi ihu, suka yi afirma za su fito, suka ce su ba su yadda ba, suka yi bore, za a yi zanga-zanga. Sai ya ce su dawo. Da suka dawo, ya ce kowa ishiru ishiru. Ya ce dama so nake yi na jarraba ku na ga za ku bi annabin ne ku banni, ko za ku bi ni mu bijirewa annabin. Sai suka yi masu jada, suka ce suka jinjina ma. Kaga sun san cewa ba daidai ba ne, amma saboda maciyar abincin ta ɓare, ko kuma haka ba ne ba? Ko mu yanzu muka je a ƙauye muka yi wa'azi, ai wanda za a je a ce masa ga zance ga magana, idan aka ce mun ce ca da ce ka kurabar da su, saboda in ya goya masa baya to himacin abincinsa ce take fuskantar barazana, ko ba gaba ne ba? To amma yanzu saboda fitar da ake yi, mutanen karkarar ma yanzu ba a yi musu irin abin da ake musu da malaman ba sa wahalar da su kamar da, saboda kansu ya waye, ana fita kai yana wayewa. Ta wa sahibu Roma, da kuma shugaban Roma, wa aliman nasara, ko kuma siffa ce ta Hirakul ɗin. Hirakul ɗin shine sarkin Roma, kuma shine malam aliman nasara wa ra'isihim, ko wa aliman nasara, ko wa ra'isihim ne, ko me ra'isahum, ko ba ka yi faɗa ba, da malaman nasara da shugabanninsu kenan. Wa Muqawqis sahibi Misr. Muqawqis kuma shine shugaban Misr a lokacin. Muqawqis Qiras shine sarkin Misra a ƙarƙashin daular Roma, a ƙarƙashin daular Herakl. Shine wanda da Annabi sallallahu alaihi ya aika mata takarda, sai ya aiko masa, ya ce ya yi jinjina sosai, ya yaba, amma bai musulunta ba. Amma ya ce a gaida Annabi sallallahu, ya kawo Mariya Alƙibtiyya ya ba wa Annabi. Kisa Annabi sallallahu yana ya ji ba daɗi lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu, saboda Annabi Ibrahim ya je Misra, an ba shi ‘'yar Masar ya aura, kuma bai wace. Kuma Wannan 'yar Masar ɗin da aka bashi, a tsatsanta annabi ya fito ko? To shi ma kuma sai tarihi ya maimaita kansa, Allah cikin ikonsa sai sarkin Masar ɗin shi ma sai ya ɗau baiwa, shi ma ya ba wa annabi, kuma suna haihuwa da ita sai ya sa Ibrahim. Kaga tarihi ya maimaita kansa kenan ko? Annabi Ibrahim an ba shi ya auri 'yar Masar, sun haihu annabi, sun haifi annabi Sulai, annabi Ismail ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi baiwa 'yar Masar, kuma sun haifi wa? Sun haifi ɗa namiji, ya sa masa Ibrahim, amma ya rasu. To shine ya ɗan ya ji ba daɗi lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. To aka ba shi da Mariya da bawa ana ce masa Mid'am, da kuma alfadara fara aka haɗa aka ba shi. Shine ya ce Hirakul ko wa sahibu Roma wa aliman nasara wa ra'isahum wa muqawqis sahib Misr wa shaykhu sahibu wa ibn Suriya wa shaykhu sahibu, da kuma shaykh shine mutumin muqawqis ɗin, wa ibn Suriya, da kuma mutumin Suriya, shi ma bai hude ne, wa ibn Akhtab, kuma sirikin annabi ne shi kuma Huyay ibn Akhtab shine baban Safiya bintu Huyay, kakan matar annabi sallallahu alaihi wasallam shine Akhtab, baban Huyay ibn Akhtab, ita kuma Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. An-Nadariya al-Yahudiyya, kuma ita tsatsan Haruna ce, tsatsan Haruna. Tsatsan annabi Haruna ce, ita ce wadda bayan annabi sallallahu ya aure ta suka faɗa daga raƙumi ita da shi, sahabbai suka kanta za su kwaɗe ta, annabi ya ce su ƙyale ta, dama hauhinta ake ji, amma daga baya aka zo ake kuma santa sosai, saboda a lokacin ana jin hauhin Yahudawa. A yaƙin Kaibara sun kawo guba a nama, aka dafo nama, kafaɗar akuya ce aka soya ta aka sa mata. Ka san su Yahudawa, kana ganin da yanzu yaƙin da ake a Gaza, sun bar yaƙin sun koma kuma suna neman, sun koma bakin waki, suna neman yan wannan a haɗa tuggu a kashe wannan, a haɗa tuggu a kashe wancan, ɗauki ɗaiɗai. To yi ma da suka ga yaƙin ba zai ci ba, sai suka soya kafar gaba ta akuya, saboda sun san Annabi sallallahu alaihi ya fi cin kafar gaba, karfata kenan ko, ya fi cin karfata. Sai suka haɗa suka sa guba a ciki suka aiko ma Annabi sallallahu ya gutsara, ya ce Barra ibn Ma'rur, Bishru kai ibn Barra shi ya ci ya haɗe shi kuma naman. A wata wayar naman ne ya gaya wa annabi ya ce ina da guba a jikina, ka tofar. Sai annabi ya tofar, ya ce kowa ya tofar. To shi wannan bishirin din ya riga ya haɗe, ana jimawa ya mutu, shi kuma annabi ya furzar. Amma har watan da zai mutu yakan ce da Aisha, ni fa har yanzu ina jin wannan gubar yana taso mun a gandata ta can tantanin makwallato, wani abun nan mai na bakin makogaro, kafin ka ga makogaro, wani abun mai dan yar kibiyan nan ko ya sunansa ne, ganda ko, can ƙasan makogaron ka daga can za ka ga ya ɗan yi ɗan ɗigo haka ko wani abu ɗan ya ɗan yi jela haka kaɗan wanda ake yankewa ɗin, ba ita ce an guriya ko? Eh? Ganda ko? Han ga malamin Hausa ba? Eh, haka. To ita ce har yanzu yana ɗan jin wannan ɗan dishi-dishin ma gubar a ciki.
To kaga jin haushinsa ake saboda gashi an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sammu. Kuma bayan ya aure ta an yi walima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan raƙumi, kawai raƙumin ya yi turgwasuwa sai ko suka faɗo shi da amarya. Saboda haka mutane suka ce yar bai huɗu ya kaza kaza, na bai ce ba ruwanta. To da ta je ma a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mata in faɗa ya tashi sai a ce yar bai yahudiya, sai ta zauna ta kuka, ta zauna ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ganta tana kuka, ya ce me faru? Ta ce suka ce min yar Yahudawa, yar bai yahudiya ake ce mu. Sai Annabi ya ce in aka ce miki yar bai yahudiya sai ki ce ita tsatsanta kakanta shine Annabi Haruna ne. Sai ki ce mata, sai ki ce musu ni mijina annabi kuma kakana Annabi Haruna, don haka mijina annabi kakana ma annabi. In an isa kuma a faɗi irin ta nasabar.
Dole a yi.
Eh, kaga ya bata makami.
Dole a yi.
Eh, da an ce mata yar Yahuda ta ce i aini yar gidan Annabi Haruna ce, ko mijina annabi, naka sai kowa ta koma kuma. Haka ai ba za a soki dai Annabi Haruna ba ko ba a isa a soke shi ba. Ta wa akuhu Ka'ab bin Asadin wa Zubair bin Batiya da Zubair bin Batiya wa ghayruhum min ulama al-yahud, wasun su daga cikin malaman Yahudawa, mimman hamalahu al-hasad, daga cikin wanda hasada ta dora su, wan nafasata da gasa, alal baqa'i alal shaqa, da gasa da hasada suka su suna gasa cewa yadda annabi ya wannan abin da ɗaukakar da ya samu su ma ba sa so ya samu, sun fi so su samu. Suka zauna akan cikin akan hanyar kafirci, suka zama yan wuta. Wal akbaru fi hadha kathiratun, labaran da suka zo akan suna da yawa, la tanhasiru, ba za a iya kirge su ba. Wa qad qarra asma al yahud, ya ce haƙiƙa kunnen Yahudawa an ƙwanƙwasa kunnen Yahudawa da Nasara bima zakara annahu fi kutubihim, dangane da abin da aka bayani cewa a cikin littafin su yake, min sifatihi, siffofin annabi, wa sifati ashabihi, da siffofin sahabbansa, wa tajja alaihim bima tawat alaihi min zalika sufun, kuma aka kafa musu hujja da abin da littattafan su ya kunsa. Wa zammihim bi tahrifi zalika, aka kuma tsangwame su saboda suna sassokewa abin da ya kamata a ce sun bayyana, wa kitmanihi, da kuma ɓoye shi, walayhim arsinatahum, da kuma karkatar da harshensu, bi bayani amrihi, dangane da bayanin lamarinsu, ma'ana su karkatar da harshensu su faɗi abin da ba haka ba, wa da'awatihim ila mubahala, da kuma kiransu da yadda ai mubahala, ai mula'ana kenan, ai tofin alatsi ne alal kazibi, akan makareci, ku zo mu zo a tsine wa mai ƙarya, kuma suka ƙi. Fama minhum illa man nafara an mu'aradatihim wa ibda'i ma alzamahum min kutubihim, ya ce babu wani daga cikin su sai ya kasance da aka zo aka yi zancen mubahala din ba su yadda ba, sai ku zo mu tsine wa mai ƙarya, mu yi tofin alatsi ne, kuma ku kirawo abuna ‘ya'yanku, abuna una ko ‘ya'yanmu da ‘ya'yanku, sun manabtahil fa naj'al, sannan mu yi mubahala, mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan kafiri. Sai suka ƙi yadda. Da haka duk akasarin sai da suka dawo suka haƙura daga mu'aradatihi, daga bijire masa, wa ibda'i ma alzamahum min kutubihim, da kuma bayyana abin da ya tabbata a kansu na littattafansu, wa izharahu, da bayyana su, da bayyana shi, Walau wajadu kilafa qawlihi lakana izharuhu ahwanu alaihim. Yace da a ce yadda Annabi sallallahu alaihi ya zo da bayanin da ya zo a cikin littattafansu, da a ce ba haka ba ne, da sun bayyana gaskiyar ko? Da a ce walau wajadu kilafa qaulihi, da sun samu sabanin maganar da Annabi ya zo da ita a cikin littafinsu, lakana izharuhu ahwanu alaihim, da su bayyana shi din shi ya fi sauƙi a gare su don su ƙaryata Annabi ko? Tunda ya ce akwai, inda babu sai su ce babu, to ba su faɗa ba. Kaga ya tabbata cewa ba su da hujja ke. Min badlin nufus wal amwal, na su sadaukar da ransu da dukiyarsu, wa takribid diyar, da ruguje gidajensu, wa nabdil qitali, duk waɗannan abubuwan ya faru a gare su. Da ai ba za su da su sai su fito su ƙaryata, amma an kore su, sun zo sun haɗa maƙarƙashiya, sun haɗa baki da kafirai don a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da nasara a kansu, Allah ya kore su daga Madina, sun koma Kaibara. Kaibaran ma Umar bin Khattab ya kore su. Wa qad qala lahum, Allah madaukakin sarki ya ce musu, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da at-taura a karanta mana in gaskiya kuke. Ila ma anzara bihi al-kuhan misal Shafi'i bin Kulayb wa Shiqin, da kuma abin da bokaye suka yi gargaɗi a kansa na wa'annan mutanen, duk wa'annan bokaye ne, wa Shiqin ko wa Satihin wa Sawad ibn Qarib wa Kunafiri wa Af'a Najran wa Jazli ibn Jazli al-Kindi wa ibn Khalasat ad-Dawsi wa Sa'ad bin binti Karidin Kuraidin ne ko, wa Fatimatu binti Nu'man wa man la yan'addu kasratan ila ma zahara ala alsinati asnam min nubuwatihi. Duk waɗannan gumaka ne, tunda lokaci ya ba ya mun yi bayanin su dalla dalla ba ko. Har Fatimatu binti Nu'man wa man la yan'addu, da kuma wanda ba za a iya kirge su ba saboda yawansu. Ila ma zahara ala alsinatil asnam, da kuma abin da ya bayyana ta harshen gumaka. Kaji inji Malam Qadi Iyad, min nubuwatihi, na bayanin annabtarsa, wa hululi waqti risalatihi, wa sumi'a min hawatifil jan. To wannan dangane da labarin bayyanar a harshen gumaka, akwai labarurruka da suka zo da dama. Kuma yadda lokacin gabanin zuwan annabtarsa, wasu mi'amin hawatifil jan, da kuma jin da aka yi na irin masu tsawon nan na aljanu wanda za su faɗi magana, wa min zaba'ihin nusubi wal jawafi asuwari, da kuma abubuwan da suke yankawa ɗin a lokacin jahiliya. Kasan lokacin jahiliya ai kaman irin yadda ake da ɗin a ce idan aka yanka, aka yi suna, in aka yi suna ba sha za a ce wayan an yi suna sai a ce an yanka ba za a fasa ƙwaƙwalwa ba, sai dai ajiye ta a sokare ta a rumfa. Eh, to amma yanzu kaga da Da ya ka tahi ka zo a nuna ma a ce wannan kwakwalwar kan ragon sunan ka ce. Amma yanzu kaga ai duk ba a yi ko? Ai da bulle yanzu, da bulle da ajiye ƙwaƙwalwa ai an daina yanzu akasari. Zai wahala yanzu kaga an haifa ma mutum yaro ya mar bulle.
Da wannan tsafin na ciki da ake.
Eh, duk an daina yi.
Fatar ma yanzu ake cinye ta.
Eh?
Fatar ma cinye ta ake.
Yanzu fatar ma cinye ta ba ƙwaƙwalwa. Ah, to malam, kana ganin lokacin da aka yi layya, lokacin layyan nan da aka yi, fatocin da aka kawo mana ba mu sayar ba. Na jin ba mu sayar da fata ba. Wannan ya zo ya ce da Allah malam an kawo fata muna so a bani ko ɗaya ce ko biyu. Duk rabarwa muka yi. Ni ma na samu wata katuwa na babbake. Ah, to malam, mutane suna ci ba kwara ba su ba? Babbakewa ake ta yi. Duk wanda ya zo ya ce malam a taimaka min da fata, inda ta zo za mu bai. Da ka sai da ita 500, 700, kwara ka je ka sayar mar ba ya je a yi mata ragada da 'ya'yansa dan su taɓa da manda?
Kuma da masu sayan suna saya da daraja za su rage yawan.
Eh.
Ba ta daraja.
Ba ta daraja.
Kuma a naman ta fi daraja.
A naman ta fi daraja. Sai na ga cewa ka je ka sayar wa mutum ya baka 400 ko 500, ba kwara ka samu mutum ka bahi ya je sai yanzu haka ya daɗe bai ci nama ba. In aka babbake ta, aka sa mata, aka yi mata romo, ko romo aka yarba, an canja yawo.
Ta zame masa layyayi ma.
Ta zama masa layya. Na haka duk wanda ya zo sai in ce kawai sai in bashi. Wannan ya kawo, wannan ya karɓa. Me wannan ya kawo, wannan ya karɓa. Duk wanda ya zo mai masu sayar wannan in ce babu. Saboda a je a babbake a ci daɗi ya fi. Tun da nake, tun da kake a duniya, ka taɓa ganin an zo an kafa, ana a unguwa unguwa ana kafa dabar babbake fata? Eh? Tun da kake ka taɓa ganin, ka taɓa fata an taɓa yar roman, ko baka gani ba kai?
A 'yan shekarun nan.
A wannan shekarar ne mana. Fata kaga mutum ya babbake fata.
Gaskiya.
Da ana zaman lafiya mana. Yanzu abin a ce ba ni fatar fa ba ta raƙuma ba, ta akuya ma sai a babbake ta. Da ta tinkiya. A babbake ta, a tukunkuna ta, a dafe ta, a hanyar romo a ci.
Aka babbake aka yayyanka aka yanka.
Eh, shi kenan. Allah ya jarraba mu a wannan karan. Mun ci jarabawa. Sai dai muna ci.
Wato malam, a unguwarmu, limamin unguwarmu wanda ya rasu, idan aka ce babbar sallah ta yi, yana samun kuɗi sosai wajen wato wannan buzun da ake yi.
Eh. Eh. Eh.
Amma ina jin tun da ya rasu da aka zo wannan shekarar, ina jin duk wannan sallar ma ko jikansa da yake yi, ƙwaya ɗaya aka taɓa kawowa.
To ka ji ma.
Ɗaya aka taɓa kawowa.
To ka ji. An daina.
Amma da tara masa ake sosai, yana samun kuɗi sosai a wajen.
To ai masu layyan ne su ma yanzu dai ba su za a yi. Waye ya kwaci kansa a wurin talle har ya kai ga zai iya layya? Ko?
Yanayin da ake ciki ne mai ɗan dama dama baya yake dawo. Saboda
Kana ganin fa yaran da aka haifa fa a nan a wannan damunar fa, yaran da aka haifa in sun kai su 1000, to akalla ba a ƙasar ba guda 100 ba su samu yanka ba.
Gaskiya.
Eh? In aka haifi jariri 1000, to guda 100 daga cikinsu ba su samu yanka ba.
Yanzu wani da muke magana da shi da safe kan maudu'i da yake ce mun da duk shekara sau biyu suke yi, ya ce amma bana an taƙaita an daina yin guda ɗaya. Guda ɗayan ma ranar da za a yi ta wuce, yanzu an sa wata rana. Yace eh, lokacin da ake tunanin an rage, eh.
An rage masa rana. To a haƙura mana.
Yazo yake ce mun wai in gaya wa babata tana kawo koko da ɗan abun nan lokaci yayi in gaya mata an sa ranar rana, amma yanzu an sa rana kaza, amma biyun an fasa yi ya dawo ɗaya.
An ɗaga. To ka ji ma.
Dama ai wasu yaran ne suke kawowa suke, to su ma iyayensu yanzu ba su da shi.
Saboda su da yanda suke yi idan ranar haihuwa ta yi sun yi, sannan kuma ranar suna ta yi, kuma su suka fi kowa yi a garin nan.
Kuma yanzu abun ya
Wallahi yanzu wai sau ɗaya za a yi, sau ɗayan ma kuma ba a saitin ranar da suka saba yi ba. Yanzu ranar Lokaci a yi guda ɗaya kawai.
Ai lokaci ya ƙure kuma ya wuce.
Haihuwa ta wuce.
Shi ma bana ba a yi masa sunan ba kenan. Allah ya sauka. To, wa ajwafu suwari, da cikin gumaka, wa ma wujida min ismin nabi sallallahu alaihi, da abin da aka samu da sunayen annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shahadatu lahu bi risala, da kuma shaidawa da manzanci, maktuban fil hijarati wal qubur, wanda yake a rubuce a duwatsu da kuma kaburbura, bil khatt al qadim, da tsohuwar rubutu, wa ma aksar ya ce yana da yawa, mashhurun kuma sananne ne. Wa islamu man aslama bi sababi dhalika ma'lumun madhkur, da musulunta wanda suka musulunta saboda wannan dalilin a rubuce-rubucen da suka gani, ya ce abu ne mai ban mamaki, kuma suna abu ne sananne, kuma ana ambatarsa a bakin mutane. Suna ganin mai nan ko? Amma yanzu kaga yanzu a ce malam ƙasa ce ake so a zaune lafiya, ni ne na sayar ma abu, ni na sayar ma malam, kuma ka ce kuma ni ba zan sayar ba, sai dai in sayar ma, kuma yadda kake so za ka saya. Ka taɓa jin haka? Ni na sayar ma abun, kuma in za ka sayar kuma ni za ka sayarwa, kuma yadda nake so za ka sayar. Wani irin kasuwanci ne? Ka taɓa jin sa? Sai a Najeriya ne. Yanzu an ce wannan matatar ta Dangote ya sayar, ya sayi man daga gwamnati gurɓatacci, shi kuma ya tace zai sayar, an ce ba zai sayar ba, sai dai a saya a gurinsa a sayar. Kuma an ce bai sai ajiye farahi ba, sai dai gwamnatin jiha, gwamnatin ƙasa ce za ta ajiye farahinta.
Yanzu ma sun faɗi farashin, ya ce shi ba a saya haka ba, amma dai suna